Sandar Makauniya, babi na 8. Ta ce, "Ni ba tsohuwa ba ce, kai ne tsoho. Kina gani na yaro sabon jini ki kira ni wani tsoho? To kenan ke ce tsohuwa." Gaba ɗaya suka saka dariya. Zaunawa ta yi ta ce, "Kaka, ina wuni?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, ya karatun naku?" "Alhamdulillah, kaka." Zaunawa ta yi suka yi hira sosai domin haka yake, mutum ne mai sakin jiki da son jikokinsa. Kusan awar ta 2 a gurin tsohon suna hira, yana son Riha a cikin jikokinsa saboda kyawun halinta. Yarinya ce ƙarama amma tana da kyakkyawar ƙwaƙwalwar manya. Jin kiran sallah ya tasar da ita, ta mashi sallama sannan ta wuce fat ɗinsu. Sallah ta yi sannan ta sake fitowa ta nufi sauran sassan gidan. Ƙannen mahaifinta su bi Alhaji Kamalu, wanda shine magajin garin Katsina, sai Alhaji Auwalu. Dukansu suna da mata da yara kuma duk a nan gidan suke da zama, kowa da fat ɗinsa. Tafiya take tana tunanin rayuwa da abin da ya faru baya, duk da lokacin ba wani wayo ne da ita ba, amma tana tuna wasu abubuwan. Tsayawa ta yi cak lokacin da idanuwanta suka kai ga wannan ginin na can ƙarshen gidansu. Ƙurawa gurin ido ta yi, zuciyarta cike da zulumi. Tunda ta taso take ganin wancan ginin, a da dai ta san na hadiman gidan ne, amma yanzu abbanta tuntuni ya kulle gurin kuma babu mai shiga daga shi sai amininsa. Abin na damunta sosai, tana son sanin me suke shiga yi, domin ita kaɗai ce bata yarda da shi ba. Shi kanshi abban ya sani, dan dodonsa ya sanar masa komai. Dalilin da yasa bai son zaman ta ƙasar kenan. Ta rasa dalilin da yasa kam ƙannen mahaifin nata ba sa magana akan hakan, duk da tana ganin take-taken abban nasa kamar yayi wani abu akan hakan. A hankali ta fara takawa, ƙirjinta na bugawa sosai, tana tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Da haka har ta kusan ƙarasawa, mahaifinta ne ta ga ya fito daga ciki. Da sauri ta juya ta yi kamar ba gurin ta nufa ba. Ya ganta amma bai ce mata komai ba. Da haka ta samu ta ƙarasa fat ɗinsu, tana shiga kai tsaye bedroom ɗinta ta wuce, ta faɗa saman bed tare da sakin wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ta daɗe ta naɗe guri guda ta cure tana kuka sosai. Jin muryar mahaifinta yasa ta tsayar da kukan cak. "Riha, Riha, Riha, kina ina ne?" Jikinta har rawa yake ta fito. Kanta a ƙasa, bata yarda ta ɗaga kai ta dube shi ba. Cikin tsananin masifa ya ce, "Raihanatu, ki kiyaye ni, ki fita a sabgata idan ba so ke ma ki shiga cikin taskona ba. Ina mai umarta ki, ko hanyar da zaki bi biyu kika sake bi, wallahi ranki sai ya ɓaci. Zan iya sallama ki wallahi idan har na ga zaki kawo min matsala." Hawaye ne ke bin fuskanta. Cikin sanyin murya ta ce, "To Abba." Ya ja tsaki tare da barin gurin yana mita. A gurin ta zube tana kuka sosai. Umma ta fito ta ce, "Ke dai wannan yarinya ban san halin wacce kika gado ba, ni dai ba haka nake ba. Ubanki ma mai zafi ne, sai dai a cikin danginsa kika yo gado, ni dai ba haka nawa dangin suke ba." Tana gama faɗa ta bar gurin. Riha ta sake sakin kuka cike da tausayin kanta da na familin su. "Zara, Zara!" Habu ne ya shigo yana ƙwala mata kira. Fitowa ta yi daga ɗaki, fuskar nan tata a ɗaure, ta ce, "Kai Habu, lafiya kake min irin wannan kiran kamar kana bi na bashi?" Ya ce, "Ke dalla, kar ki raina min wayo, ta samu ne idan zaki iya. Su Alhaji Tafida ne ke son 'yan mata za su musu wani aiki, shi na ce zan nemo ki." Wani kallo ta mishi na kwalawa da rainin hankali ta ce, "Waye hakan?" Ya ce, "Uban gidanmu ne, shi nake wa aiki, yana neman gwamnan jiha ne, amma kuma ma na tuna baki ya kamata na sa ba, Fisu za ta fi iyawa. Ke kina abu kamar maza ma, ta ya za ki iya?" Ta ja tsaki ta ce, "Ku je ku yi ta yi musu aiki kuna shan baƙar wahala. Sun raina yaran talakawa, nasu yaran sun killace su. Ku ne da musu bauta, idan sun ci su manta da ku. Daga su sai matayensu da yaransu, ku ne shashashai. Suna amfani da ku suna ba ku kayan maye da makamai. Wallahi Habu, ka yi a hankali. 'Yan siyasar nan ba ƙauna ce suke nuna muku ba." Ya ce, "Dalla rufe min baki, ke ina ruwanki tun da ba za ki ba, kin ji na ce miki dole?" Ya fice wasu yana tangaɗi. Tsaki ta ja tare da shiga ɗakin Hanne. Hanne da ke ɗaura ƙulle-ƙullenta da take sayarwa, su kuka ne, kuɓewa busasshe, su gishiri da magi ɗan ƙulli. Ta ɗago tana kallon Zara wacce ta samu guri ta zauna bakin tsohon gadonta.
Hanne ta ce, "Yanzu na gama gyara gadon sai ki zo ki zauna ki ɓata min saboda ga marainiyar wayanki." Zara ta kaɗa kai ta ce, "To ko mai za ki ce sai dai ki ce, ni na zo in tambaye ki ne." Gyara zama ce tana kallawa Zara harara ta ce, "Ina jin ki, dan idan ma kuɗi ne wallahi kar ki so mu tambaya ta dan ban da su. Ke ko ina da su ba zan baki ba." Ta ce, "Ni na ce miki kuɗin ki nake so? Me kike da shi da zaki bani Hanne?" Tsuke baki ta yi kafin a hankali ta ce, "Na ji bani da shin, ki yi tambayar ki tashi ki bar mun ɗaki." Zara ta ce, "Daman tambayar ki zan yi. Me yasa ba ku ba mu tarbiyya ba? Me yasa ku ba iyaye ba ne kamar sauran wasu iyayen?" Kama haɓa Hanne ta yi ta zaro ido ta ce, "Oh, kin zo ki tuhume ni ne? To ban sani ba, kuma ki tashi ki bar min ɗaki." Miƙewa Zara ta yi ta ce, "Ko baki ce in fita ba, da ban fita zan yi. Ni wallahi ji nake ina ma ba ku ne iyayena ba." Sosai Hanne ta zaro ido tare da miƙewa tsaye ta zuba wa Zara ido wacce ke yafa hannu da ciccijewa wai irin bonse wannan. Hanne ta ce, "To don ubanki ki canja iyayen mana." Zara ta ce, "Da akwai halin haka da na yi." Tana faɗa ta fice. Hanne ta ja tsaki ta ci gaba da aikin tana mita. Zara ɗakin ta wuce ta yi shirin ta domin fita wurin aiki, a ranta tana mai jin haushin iyayen nata. Babban abin takaicin tana fita ta ga an kawo Musa jane-jane da jini, wai sun yi faɗa garin gaddamar caca. Kamar ta wuce, amma ganin halin da yake ciki yasa ta tsaya. Ita ba tausayinta ta ji ba, domin sam bata da tausayi idan akan ƙarya ne. Wani a ciki ya ce, "Yauwa Zara, gara da kika fito, gashi nan ku kai shi asibiti, idan ba haka ba kuwa akwai matsala." Wani hura hanci ta yi ganin sun jibge shi gabanta kuma sun wuce. Ciki ta shiga tare da kiran Hanna, wacce tana ganin sa ta ruɗe ta fara kururuwa. Bayan da zai fita da faɗa suka rabu. Harara Zara kawai take aika mata kafin ta ce, "To ke ya za a yi yanzu? Kin tsaya kina wa mutane kuka." Habu ne ya iso gurin, kallon sa yana rangaji. "Me ke faruwa ne?" Ya faɗa cikin muryarsa mashaya da daba. Hanne cikin kuka ta ce, "Habu, ina zan sani ni dai gani na yi Zara ta kira ni na gansa a nan." Kallon Zara ta yayi ya ce, "Ke kuma ya aka yi ne kin zuba min ido sai ka ce na mujiya?" Hararar shi ta yi da cewa, "Ai gara nawa akan naka, ni dai na san na gaba yayi gaba, na baya sai labari." Ya ce, "To na ji, me ya sami wannan mutumin?" Ya faɗa yana nuna Musa, wai mahaifinsa ne mutumin. Ta ce, "Su Saminu ne abokinsa suka kawo shi, wai sun yi faɗa akan gardamar caca, kuma idan ba a kai shi asibiti ba da matsala." Aljihu ya sa hannu sai gashi ya fito da 5,000, ya ce, "Ya ci sa'a, ya san daga gidan Alhaji na nake na sami kuɗi, da sai dai ya mutu a haka." Hanne ya ba mawa ya ce, "Ku kai shi asibiti." Sannan ya shiga cikin gida kamar zai kifa. Zara ta kira mai napep, sannan ya taimaka masa suka shigar da shi ciki, sannan suka wuce asibitin General. Bayan an masa gwaje-gwaje suka ce kwantar da shi za su yi. Bayan sun basa gado aka ɗaura masa ƙarin ruwa. Miƙewa Zara ta yi bayan likitan sun fita ta ce, Hanne, yau na makara, zan wuce, Allah ya ƙara sauƙi." Ta ce, "To yanzu idan ya farka mai zan bashi? Ni tsoro na ɗaya ma kar likitan nan ya cika mana kuɗi. Kin ga 5,000 da Habu ya ba mu." Ta ce, "Ki tambaye shi idan ya farka, shi kansa ba zai rasa kuɗi ba, kin dai san halinsa sarai." Tana kaiwa nan ta wuce, mutane sai kallonta suke ganin yadda take tafiyar maza. Wasu har dariya suke, hakan bai dame ta ba. Ta sami ɗan acaɓa ta hau ta wuce. "What? Daddy, ka san abin da kake faɗa kuwa?" Murmushi yayi ya ce, "Na sani Amadu na, kuma na san kai ba za ka bani kunya ba, za ka iya. Sai ma ka fi ni iyawa." Girgiza kai shi Ahmad yake ce, "Don Allah Daddy, ka daina wannan maganar please." Murmushin yaƙi Daddy yayi ya ce, "Ahmad, ni kaɗai na san yadda nake jin. Ban san mai yasa mini hakan ba, ko iyayenka na kasa sanarwa, amma ina jin jikina wani iri." Hannayensa duka biyun Ahmad ya riƙe ya ce, "Babu abin da zai same ka Daddy, abin da kake ɗaura ni a kai ya fi ƙarfina, ba zan iya ba." Wani murmushi ya yi tare da shi ma riƙe hannayensa da kyau ya ce, "Za ka iya Ahmad." Sosai jikinsa ya yi sanyi. Duk maganar nan suna yin ta ne lokacin da Ahmad shi da mutane da yawa suka rako Alhaji.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.